Zai zo shi zai zuba taki. Da wannan mutane suke sanin wane yau ya yi sati da aihuwa, wane ya shekara. Da wannan muke sanin Ramadana ya zagayo, da wannan muke sanin aikin hajji ya zo, da wannan muke sanin wane shekarunsa kaza a duniya, da wannan ake sanin yau wane watansa kaza da mutuwa. Sannan da shi ake sanin matar da mijinta ya rasu, da Allah ya ce tarabbusu arba'ata ashhurin wa asharan, to da wata ne hudowarsa ake kirge, ake sanin an yi wata 4 da kwana 10. Kamar yadda wadda aka sake ta za ta yi idda, in ba ta al'ada za ta yi idda tsawon wata 3, ana sanin sa ne da zuwa da sabuwar wata. Malai ce wa iddatu nisa'ihim, da shi ake sanin iddar mata, ai jam'u iddatin, ai li yahsulu iddatal mutallaqatal mutawaffa anha zawjuha, da shi ne ake sanin iddar matar da mijinta ya rasu, wa siyamihim, da kuma shi ake sanin yaushe ake ɗaukar azumi, wa iftarihim, yaushe wata yake karewa a buɗe baki a yi sallah a ci gaba da noman rayuwa. Duk waɗannan suna sanuwa ne a dalilin hudowar jinjirin wata. Kaga mu ma ai ba mu ɗau Ramadana ba sai da wata ya ƙare na Sha'aban, sannan aka tashi 1 ga Ramadan. Kamar yadda in Ramadana ya ƙare za mu shiga Shawwal, in Shawwal ya ƙare za mu shiga Zulqa'ida, in Zulqa'ida ya ƙare za mu je Zulhijja. Ranar da Zulhijja ya cika kwana nawa ake Arfa? Ranar 9. To wannan shine Allah ya ce mawaqitu linnas, sanin lokaci ga mutane. Wal hajj, da kuma sanin lokacin aikin hajji. Adafun ala nas ay yu'lamu biha waqtahu, da shi ake sanin lokacinsa. Falau istamarrat ala halatin wahida, inda rana za, inda wata zai zauna a yanayi guda ɗaya irin yadda rana take zama, lam yu'raf zalika, ba za a san waɗannan lissafi na lokuta ba. Haza min wajibi sa'ili بغير ما سأل عنه تنبيها على أن الأولى لهم أن يسألوا عن هذا المجاب به لأنه هو الذي يعينه. ما ليتي wannan shine amsar mai tambaya da ya tambaya kuma aka faɗakar da shi akan sha'anin farko. Sannan ita tambaya in za ka yi yana da kyau ka yi wanda za ta taimake ka. Idh su'ala an sabab ikhtilafil qamari fi dhati, kasancewar yin tambaya a dalilin sabanin sha'anin wata da zai zo kankani ya fara girma ya cika ƙwaryarsa sannan ya ɓata. Mala ce fa ajibu bi bayanin fa'ida, sai aka ba su amsa da bayani da zai amfanar da su. Isharatun ila annahu alladhi yanbaghi an yus'ala anhu, ana musu ishara da abin da ya kamata su tambaya a kayan amfanin wata, meye amfanin wannan, ba wai meye dalilin zuwansa kankani ba. Malace li annahu min al-ahkam adh-dhahira allati sha'nu ar-rasuli at-tasaddi li bayaniha, saboda yana daga cikin hukunce-hukunce bayyanannu waɗanda aka ambata ɗin nan, kamar da wata ake sanin idda, da wata ake sanin kama azumi, da wata ake sanin kama watan hajji, da shi ake sanin ranar da za a yi Arfa, da shi ake sanin sitti Shawwal, da shi muke ƙirga shekarunmu, da shi muke sanin ranar kaza. To shi manzo in an tambaya, to yana daga cikin aikinsa zai tsaya ya yi bayani. Wa amma sababu ikhtilafi, amma dalilin wannan saɓanin, fa huwa min qubailil mughayyabat, yana daga cikin abu na gaibu Da ba wanda ya san shi sai Allah. La gharda lil mukallafi fi ma'rifatiha, babu wata buƙata ga ɗan adam wurin sanin wannan. Shine ma ya ce fa'ida: kullama jaa su'alun fil Qur'an, duk yadda tambaya ta zo a cikin Alqur'ani, ujiba anhu bi qul bila fa'in. In ka ji an ba da amsa da qul ba tare da an sa fa'un ba, fa innahu yadullu ala hali, to tana nuni ne akan abun da yake faruwa a wannan lokaci, wa wuqu'i su'al, da wakanar tambaya. Kamar yadda muka kawo misalai na ayoyin Alqur'ani: yas'alunaka madha yunfiqun, qul ma anfaqtum min khairin falilwalidayn. Yas'alunaka anil anfal, qul lil anfalu lillahi war rasul. Yas'alunaka anil mahid, qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Yas'alunaka anis sa'a, qul innama 'ilmuha 'inda rabbi fi kitab la yujalliha liwaqtiha illa hu. To duk wannan amsar da kul ta zo, ba a samu fa'un a farko an ce faqul ba, shine abin da malam yake magana. To malam ce idan an samu wannan, wa ma ujiba bil fa'i fa huwa lil mustaqbal, abin da kuma aka amsa da fa, to yana nuni ne akan abin da zai faru a lokaci mai zuwa na gaba. Ai idza su'ilta, ai in an tambaye ka, faqul, sai ka ce. Fa'idatun ukra, ƙarin wata fa'ida: alfarqu bainal waqti wa bainal muddati waz zaman, da zai nuna mana bambanci akan lokaci, bambanci tsakanin lokaci da gwargwadon yawan lokaci da kuma zamanin faruwar al'amari. Annal muddatal mutlaqa imtadda imtidadu harakatil falaki min mabda'iha ila muntahaha. Mala ya ce gwargwadon abin da yake sake shine tsawon tafiyar falaki daga farkonsa zuwa ƙarshe. Wazzamanu muddatun munqasimatun ila al-madi wal hali wal mustaqbal. Shi kuma in ana maganar lokaci, to yana ɗaukar lokacin da kaza ya faru wanda ya wuce, lokacin da yanzu kaza yake faruwa, da kuma lokacin da kaza zai faru a gaba. Wal waqtu, shi kuma al waqtu az-zaman al-mafrud li amri, shine lokacin da ya wajaba kaza ya faru, misla waqti dhuhri, kamar lokacin sallar azhar. Taqaddama anna hadhihi al-umma ala millati Ibrahim, ya gabata cewa wannan al'ummar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana kan tafarkin Annabi Ibrahim ne alaihi salatu wassalam, alladhi umira bi bina'il baiti, wanda Allah ya umarce shi, shi Annabi Ibrahim, da ya je ya gina ɗakin Ka'aba, wa tathhirihi lil ta'ifina, kuma ya tsarkake wannan ɗakin ga masu yin ɗawafi. Allah ka maimaita mana. Wal akifina, da mutanen da suke itikafi a masallaci, war rukka'i, da masu yawan ruku'u, as-sujjad, masu yawan yin sujjada. Kuma Allah ya tabbatar da abu. Mutane ne suna nan a harami, ba su da aiki sai wankewa, sai sharewa, sai gogewa. Waɗanda mutum miliyan 2, 3 za su shiga, ba za ga ledar fiya wata ba, za ga ledar biskit ba, ba za ka ga zare ba, ba za ka ga robar ruwa da aka yasar ba. Iya aikinsu kenan, suna tsarkake masallaci, litta'ifina wal akifina wal ruk'i sujud. Kun san mun riga Saudiya samun kuɗi. Mu ne alhazan farko kafin Saudiya. Su shugabanni Allah ya ba su Masu tafiyarwa da adalci. Mu kuma wai ta wani gwamna tun first tenure Obasanjo, irin mai ƙoƙarin nan ne, ya je ziyara wata primary school, irin ziyarar nan ta bazata, sai ya tambayi yara ya ce, "A wace shekara aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam?" Yaro ya daga hannu ya ce, "Shekarar giwaye." A haka amsar take ko? A wani ɗan kanzagi na kusa da Your Excellency sai ya ce, "A wace shekara aka haifi gwamna?" Yaro ya ce, "Shekarar kuraye." Eh? To mun riga Saudiya samun kuɗi, mun riga samun fetur. Mu Najeriya da kuka ga baiwar da Allah ya mana a duniya, mu uwa ne ba da mama, da gangan ake abin da ake danne, kuma da izinin Allah sai mun daga, insha Allah sai mun daga. A shekarun baya zuwan su Sardauna, ba a iya aikin hajji ya tafi daidai sai Najeriya ta ɗauki maƙudan kuɗi ta kai gudumawa, sannan aikin hajji ya tafi daidai. Shine zamanin Sarki Faisal da aka samu man fetur, sai ga tukwicin da zai mana na farko, wanda ya je Makka ya gani, wanda suke aiki a haramin Makka da Madina. Dukan fari Saudiya Najeriya ta aiko zamanin Murtala yana shugaban ƙasa, Allah ji kansa da rahama. Suka ce suna so za su ɗauki 'yan Najeriya, su ne masu kula da tsaftar masallacin Makka da Madina. Murtala ya ce, "Mun gode, in Allah ya ba mu kuɗi za mu je aikin hajji mu dawo, amma ba za mu je boye-boye ba." Shine dalilin da ba mu je ba. Kuma ya fi alheri, inda irin ɗabi'ar jama'ar mu ne a yau da aka iya cuwa-cuwa, sai kun kama gina masallacin na kawo muku kafin irin na harami a ce sadaka aka bayar, nan kuma su galibi. Allah ƙara shiryar da mu, saboda mu al'ummar musamman arewacin ƙasar nan, aƙalla fa a Makka, a birnin Makka muna da manyan anguwanni guda uku. Wannan anguwar Hausawa ne. Ko ɗan wace ƙabila ne daga faɗin duniya ya je, wallahi sai ya ji Hausa a Makka ba. Zuwa na farko 2001 za mu tafi Share Mansur, sai na samu wani Bangali dattijo, gaba ɗaya farin gemu ne a jikinsa, shadda ce a jikina baka. Ina man tambaya da Larabci, sai da na gama tambayar sai ce, "In ka bi ta nan," da Hausa ba, "in ka bi ta nan za ka hau Share Ibrahim Khalil, daga nan sai ka tara mota ka ce Share Mansur, alattul za a kai ka." Ni da Larabci na gama tambaya ta, shi kuma sai ban amsa da Hausa. Ka gane ita Hausa wa rafa'ana laka ya shafe ta. Allah ya datar da mu. To tsarkakewa ɗaki, wa min tathhirihi, yana daga cikin tsarkakewa ɗakin Allah, izalatu zawa'idil amaliya, kawar da duk wani aiki na ibada wanda ba shi da asali, ƙara shi aka yi aka ce addini ne. To a cikin tsarkake wannan ɗakin Allah a kawar da wannan. Yanzu kamar ana wazifa a masallaci, to yana daga cikin tsarkake masallacin a hana wazifa, saboda wai a wannan farin ƙyallen in an shimfiɗa Allah zai sauko, subhanallah, Annabi Muhammadu zai zo sallallahu alaihi wasallama, Shehu Tijjani zai zo, duk suna kan wannan ƙyallen da aka kewaye. To ka lura ka gane abu in ba na Allah ba ne, in na kitabun ra'asi ne sai ya yi karo. Shi ƙyallen a duniya an ta shimfiɗawa, in an shimfiɗa ƙwaya ɗaya shi kenan. A za ka samu can an shimfiɗa, can an shimfiɗa, can an shimfiɗa. Allah nawa ne? Annabin nawa ne?
Shehun nawa ne? To. Sannan shehu yana fitowa a kabari? Kun ga da yake akwai renin wayo ma, sai an je an taru ana dabdalewa, sai wani da kai sai ce gashi can, gashi can. A duba wani katuwar bishiya mai maji a ce gashi can, ko wata doguwar katanga a ce gashi can. A ji a tare a cincirin do. Allah mun gode ma, Allah ka raba mu da jahilci. Allah mun gode ma da kai mu yan izala. Izala ta mana riga, ta mana wando, saboda anan za a baka ilimi gangariya ta canje. Sannan Allah madaukakin sarki yana sama, Allah iliminsa ne yake ko'ina. Annabi Muhammadu kwa sallallahu alaihi wasallam yana Madina a kabarinsa. Shehu Ahmad Tijjani ma yana Maroko a Aina Madi, a nan kabarinsa yake. Da haka kaga irin wannan kazantar za a kawar da ita daga masallaci. Na ba da kuna fahimta ta, ko a zo a yi da'ira ana dukan ƙirji, ana ihu, ana Allah Allah, ko ana wani al'amari daban wanda ma anzalallahu bihi min sultanin, to za a kawar da wannan dan a tsarkake masallaci. Shi ne ma da ce wal i'tiqadiyya, da abin da za a kawo na wata aƙida kamar dai irin wannan da muka faɗa, ko a zo da ganga da wayo ana bugawa a cewa shafawa ake, mandiri kenan ko. Allah ya sauka. Allati zadatha aljahiliya fil hajj wal umra, irin abubuwan da aka ƙara a lokacin jahiliya. In an zo aikin hajji akwai abubuwan da ake da lokacin umara. A cikin abubuwan da ake na jahiliya a lokacin aikin hajji, in aikin hajji ya zo, sai mace ta zo ɗakin Ka'aba ta cire kayanta, sai ta ɗaura abin da bai wuce bante ba, wanda zai rufe iya al'aurarta, kamar irin da ake sa ganye. Tana ɗawafi tana waƙa: "Al-yawma yabdu ba'dahu aw jullahu." A yau wani sashin jikinta zai bayyana ko ma jikin gabaki ɗayansa. Wanda ya ɗaura bante kan yana yawo, in iska ta ɗaga ina ne ba zai kwaye ba. To irin wayannan munanan al'adu na jahiliya duk yana cikin abin da aka kawar da su. Malice annan rajula idza ahrama bi hajjin, idan mutum ya ɗau niyyar aikin hajji, aw umratan, ko umara, lam yahilla bainahu wa bainas sama'i shay'un. A wannan lokacin bakka da shamaki tsakaninka da sama, yani tsakaninka da wa? Da Allah madaukakin sarki. Fa in kana min ahli al-mudani nuqiba fi zahri baitihi naqaban yadkhulu minhu. Zai sa daga a gidansa a masa wata ƙofa ta baya. Idan mutum ya ji aikin hajji ya dawo a jahiliya, to in ka dawo ba za ka shiga gidanka ta ƙofa ba, sai dai a je bayan gidan sai a ba wata kafa, ko kuma a nemo kuranga ka tsallaka, amma ba za ka shiga ta ƙofa ba. Shi ne ma da cewa ya takiza sullaman liyus'ida, an ko ya nemi kuranga da zai hau. Wa in kana min ahalil wabari dakala wa kharaja min kalfil kuba. In kuma ya zamanto ma'abota tanti ne, to zai shiga ya fita shi ma haka. Wala yadkhulu wala yakhruju min albab, ba zai shiga gida ba karan farko, ba zai fito ta ƙofa ba. Wa idza aradat lahu hajatun la yadkhulu min babil hijra. In wani abu ya bujuro za a miƙa mar, to ba zai shiga ta asalin ƙofa ba. Min ajli saqafil babi makhafata an yahula bainahu wa bainas sama. Wai wannan din yana jin tsoron kar wani abu ya faru da zai shiga tsakaninsa da sama. Fayaftahul jidara, sai a buɗe katanga, Min wara'ihi, ta bayansa. Summa yaqifu fi sahani dari, sai ya tsaya a tsakiyar gida. Fa ya amura bi hajatihi, sai ya umarni akan buƙatar da yake buƙata, sai a kawo masa. Qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce: walaysal birru bi an ta'atul buyuta min zuhuriha. Allah ya ce wannan abin da kuke yi baya daga cikin aiki na da'a da aka yi umarni mutum ya aikata. Wannan ƙin shiga gida ta ƙofa da mutum zai sa a masa sabuwar ƙofa. Malace fil ihrami, a lokacin da mutum ya ɗau niyya, kanu yaf'aluna zalika wa yaz'umuna birran, sun kasance suna yin wannan, suna ɗaukan sa a matsayin wani aiki ne na alkhairi. Walakin albirra, sai dai shi aiki na alkhairi, aikin lada, aikin da'a, manittaka, shine wanda ya ji tsoron Allah. Jin tsoron Allah shine wani abu. Zai tafi aikin hajji, daga cikin tsoron Allah ya tabbatar dukiyar ta halal, dan in ya tafi da haram ba tsoron Allah a ciki. Zai je yana labbaik Allahumma labbaik, ana ba shi amsa la labbaika wa la sa'alaika, labbaik la sharika laka labbaik, ana ba shi amsa la labbaika wa la sa'alaika. Saboda ya je da haram, Allah ba zai karɓa ba. To ya kujerun yanzu? Wani kawalci zai a bashi, wata karuwanci za ta yi a bata, wani kidnapping zai yi kuma ya je biya maka, wani zero zai ƙara a ofis ya je biya maka. Ya sa abubuwan duk a ɗan rikirkice. Mutanen da ba mutanen mai nisa ba, nan nan kusa kakanninmu, in duk wanda ba zai tafi Makka, wallahi asusu yake, asusu yake shekara da shekaru. Duk kuɗin da ya san ya samo, in ya noma ya samu oba, sai ya jefa a wannan asusu. In ya aikin ƙarfi, sai ya jefa a wannan asusun. Kuɗi ma in yana da shakka akan ingancinsa, wallahi ba sa sa shi a kuɗin zuwa Makka, saboda kasi aikin banza Allah bai karɓa ba. Yanzu ba mutum ma sai je sai da filin mutane, wallahi ya je sai da filin mutane, ya je biya aiki, ya je biya mu aikin Maka. In an yi ƙararsa, sauran canjin ya ɗauki lauya. Ya ɗau Makka nan ko mai fili ana ta bugawa. Kaga ina za a zauna lafiya? To ne na daga cikin jin tsoron Allah na farko. In ka je kuma ka tsaya ka yi aiki, ba zagi, ba ashar, ba gulma, ba cin mutunci, wala rafasa, wala fusuqa, wala jidala fil hajj. To wannan duk yana daga cikin abin da ake so in ka je ka tsaya ka kiyaye a lokacin aikin hajji. Na'am. Wa'atul buyuta min abwabiha. Allah ya ce in kun zo shiga gida, ku shiga gidajenku ta ƙofofin da kuka saba ta gaba. Fil ihrami, lokacin da kuke ɗauke da niyyar hajji, ka gairihi, kamar sauran lokuta. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ku ji, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Yani ka tafi hajji da halal, ka yi ibada da ilimi, ka guji duk abin da aka ce ka guda, ka aikata duk abin da aka ce ka aikata. Allah ya ce tabbas tuflihuna, wallahi za ku rabauta da wannan ladan na aikin hajji. Shi kuma ladan aikin hajji daga cikin ribarsa babba, in kai da dukiyar halal, kai da ilimi, ka kiyaye komai, za ka dawo ka yaumin waladatu ummu. Da kai da jaririn da jatumarsa ta haife shi yau, da yaron da bai balaga ba, da Alhaji mai shekara 70 da ya je Makka ya yi da ƙa'ida, za a yafe mar kurakuransa, zai dawo tas, ba shi da kowane laifi. Shi ne talaka da hassada ta shafe shi, sai ka je na surutu, Alhaji wane ya je Makka, ya je Makka.
Kawai talaka suna cikin azaba, ya ɗauki waɗannan miliyoyin mana ya raba masa abinci, wai zai kama ai Makka kan yaje da ka ji wannan, ka ji harka ce ta mai ta hasirin iza hasada. Allah ka mana tsari. Ni ɗin nan da kuka ga ina da kuɗi, Makkan nan ba zan ƙyale ta, dan na san me a cikinta. Ba yawon gari ba ne, ga abin da za ka ji a yafe ma. Allah yana ko'ina iliminsa, kuma yana jinka, kuma gafara a iya sallolinmu ana gafarta mana. Shi kuma zuwa aikin hajji akwai jaddada addinin a jikin ɗan adam da sabon ruhi da zai sauka a jikin ɗan adam. Da haka wanda yake da arzikin Makka, ƙyale shi je Makkansa. Za ga samari saboda tarbiyya ta yi kaɗan, ba kunya. Yanzu ko alhazan da suka dage suna gina masallatayya, sai ka ji ana surutu, sai kuma ba a gina masallaci ba an zo. Wannan wauta ce da jahilci. Yanzu wannan masallacin da muke ciki, idan da taimako a hula za a zo a gina mai biyar mai 10, ya wuce DBC ne? Ha? To, da ba a samu kuɗin filin ba ma. Kuma sai daga nan zuwa 2030 ana linta. Wanda Allah ya mar arzikin da zai zo ya gina muku masallatai, ku yi wa wayo, taimakon ku yi. Yanzu ina wanda suka gina suna yadda suke. Ka duba adadinmu, ga mu talakawa nan mun zo muna cin wannan arzikin. Da haka ba abun ka kushe ba ne, sai dai ka yaba. Ina fatan muna tafe. Kuma sun taimaki kawunansu. Wanda ya zo ya yi shi ya yi nasa. Mutum nawa suke barin ɗaruruwan miliyoyi a magada, ba a je ko'ina ba, a kama fantamawa. Dukiyar an batta la saddaka wala sallah. Sai wanda ya yi saddaka ya yi sallah, kuma za ka zo ka ce bai iya ba. Saboda dai kawai yara ba su da kunya, ba su da tarbiya, ba su san abin da ya kamata su ambata ba. Masallaci, je ka nemi sana'a, kai ma Allah zai baka, ka samu kai sallar, har kai ma ka zo ka gina gun sallah. Ko cewa aka za ka tabbata talaka? Allah ya kyauta. In akwai kyau, ba laifi a ƙara da wanka. An gina masallaci a ƙasashen Laraba kamar ya wannan, ba za a taɓa gina ma ya wannan ba, to za a gina ma gidan liman, kuma za a gina gidan lada. Muna jami'a ƙasar Sudan, du masallaci irin wannan akwai gidan liman da lada. Don haka abokanmu ne, mu ma ƙi muka mu bar jami'a. In dai za ka bar jami'a, za a baka gida kana riƙe da masallaci irin wannan. Kicin ɗinka a matsayin ɗalibi da aka baka liman, a kicin ɗinka akwai fridge, akwai cooker gas. Kuma kafin gas ɗin ya ƙare, kwamitin masallaci suna lissafin yaushe tukun gas ɗinka, silindar ka za ta ƙare, za a kawo wata kafin kwana 5 wannan ta ƙare, za a zo a aji. Zuwa kwana 5 sai a zo a ɗauki wanda ka cire. Shinkafarka kafin buhun ya ƙare, daga yayi la'asar ya je wurin rabi, kwamiti zai kawo ma buhu ya zo ya aji. Kuma a wata ka ji dubusu a hannun. Lokacin ba ƙararrawa, sai dai kukan duji. Ya duji yake? Allah ya sa mu dace. To ba laifi a shigo da wannan tsarin, an yi masallaci a gina gidan liman, a gina gidan lada. Ko nan Hadeja kaje, tsohon gwamnan Kano, Vice Air Marshal Hamza, masallacin da ya gina akan hanyar tafiya Guru, babban masallaci fari za a gan shi. Akwai gidan lima, akwai gidan ladan wanda zai ci mata biyu ma da yara kowanne. Haka tsarin yake. Ba laifi a ba da wannan observation din, amma ba kushiya ga wanda ya alherin da ba kai ba. Mu ba za mu iya fassara wa hasada ce ba. Allah ya kyauta. Na'am. Ai tafuzuna, za ku rabauta. Wa bi hadha rabata alqulubi bi haqiqatin imaniyya.
Da wannan ne ake kulla zuciya da haƙiƙanin abin da yake na imani asliya wanda ya tabbata, hiya taqwa, shine abin da yake na jin tsoron Allah. Jin tsoron Allah, ba za ka yi abu ba sai wanda Allah ya ce a yi, ba za ka bar abu ba sai wanda Allah ya ce a bari. Rabataha bi raja'il falahil mutlaq fi dunya wal akhirah. An kulle zuciya da fatan samun tsira duniya da lahira. Wa abdal al'adatil jahiliya, kuma an kawar da duk wata al'ada ta jahiliya, alfarighatu min ar-rasid al-imani, wanda ta wofanta daga imani. In dai abun ba na imani da Allah ba ne, to an kawar da shi. Annal hukuma yaduru ma al-illa, wannan wata ƙa'ida ce usuliya. Shi hukunci yaduru, yana tafiya ne ma'al illa, tare da illa. Muna tafe? Kun gane ibarar kuwa? Hukunci yana tafiya ne tare da illa. Misali, sai aka ce ka wayi gari, wanka na ibada ya wajaba a kanka, kuma asuba ta yi, babu wuta, babu kananzir, babu itace, ba abin da za ka dafa ruwa kai wanka. Wannan illar ta wajabta maka yin me? Taimama kai sallah. Sai aka wayi gari wanka ya wajaba a kanka, amma ga rufaffen banɗaki, ga ruwan ɗumi. Ya labarin taimama? Kun gane? Da haka hukunci yana tafiya ne tare da illa. Na farko, akwai illa da za ta samu mutum na jinya, in yi wanka da ruwan sanyi, to sai ya taimama. Da babu wannan illar a wankan da zai yi, in yi da ruwan ɗumi zai zauna lafiya, kaga nan ba maganan taimama. To haka musulunci yake. Allahu a'lam. Na'am. Fa fi millati Ibrahima tahrimul qital. A addinin Annabi Ibrahim an hana yin yaƙi a haramin Makka. In dai kana tsukin haramin Makka, in za ka shigo ta Jidda, ka daga kai, akwai yadda za ga ƙaton signboard, za a nuna ma daga yadda haramul Makki yake farawa. Kana takawa taku ɗaya, to ka shiga haramin Makka, ba sai iya yadda ginin ɗakin Ka'aba yake ba. In ka fito ta Madina, za ka wannan signboard ɗin, ka shigo harami. Da ka ladan da ake samun na sallah a harami, kana waccar kusurwar za ka same shi kamar yadda za ka same shi a nan harami. Kamar yadda in ka je Arfa, akwai hududu Arafa. Kowane iyaka na Arfa an ajiye manyan billboard wanda yake nuna ma nan iyaka ce ta Arfa. To ita garin Makka, Allah ya hana yin yaƙi a cikinta. Fafi shaharil haram, kazalika a watan musulunci, watan ɗaya ba a yaƙi. Wa fi halil ihram, in mutum ya ɗau niyyar aikin hajji, ya saka hirami, babu aikin hajji, babu yaƙi. In ya ɗau umara, babu yaƙi. Wa rubama yastaqillu hadha al-hukma al-mushrikuna. Mala ya ce sautari mushrikai suna amfani da wannan hukuncin na lokutan da babu yaƙi. Fa yuhajimuna al-muslimina, sai su kai wa musulmi hari, shi kuma an hana shi ya retaliate, an hana shi ya tare. Wa yuqatilunahum, su yaƙe su, wa hum fi ghafla, a lokacin su kuma ba sa shirye, saboda wanda zai je aikin hajji ba takwabi a tare da shi, ba kwari da baka, babu tsitaka, babu mashi, babu gariyo, babu kibau, babu kokara a tare da shi, ba gora. Da haka shi kawai iya abin da ya ebo guzurinsa ne da dabbar da zai yanka, yana talbiya, labbaik Allahumma labbaik, sai a markwantan ɓauna, sai a kai masa hari. To da Allah ya ga mutane suna wannan, sai aka biyo musulmai damar kare kansu. Shine in Allah ya kai mu gobe za mu ji bayanin umarnin da Allah ya bayar akan kare kai.
Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kure, Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله. Mai tambaya ta farko yana cewa, malam, da fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Ina tambaya akan addu'an shan ruwa. Sai an sha ruwan ne za a yi wannan addu'a ko kuma kafin a sha ruwa?
In mutum ya zo zai sha ruwan ne zai addu'a: Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, rabbi ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. Allahumma laka sumtu, ya Allah, gare ka nake azumi, dan kai ne nake neman lada a gare ka. Wa ala rizqika aftartu, Allah, da arzikinka ne zan buɗe baki. Kaga ya zama kafin ko bayan? Eh, kafin. Eh, da arzikinka ne Allah zan buɗe baki. Ya Allah, abin da na yi na kurakurai ka gafarta min, abin da ya gabata da abin da na jinkirta. Sai ka jefa dubinanka a baki, ko ka ɗauko ruwan randanka ka saka a baki, ko ka ɗauko mata ya saranka. Allahu a'lam.
Mai tambaya ta gaba ya ce, malam, da fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Mutum ne ana bin mamansa azumi na watan Ramadana, sai kuma ta rasu. Shin malam, za a biya mata azumi ne ko kuma ba za a biya ba?
To, insha Allah gobe za mu ba da amsa.
Na sai mai tambaya ta gaba ya ce, malam, dan Allah, da menene hukuncin mijin da ya ba wa matarsa maganin planning ba tare da sanin ta ba, kuma saboda bata haihu ba ma sai ya sake ta?
To, bai kyauta ba. Idan ban yi kuskure ban ce ya zalunce ta. Yawwa. Akwai abubuwan da fa tattaunawa ake yi, jama'a. Tattaunawa ake yi. Ka biya mace maganin planning ta sha ba tare da ta sani ba, tana da haƙƙi a sanar da ita kafin a bata. Sannan yadda zaluncin ma ya shigo shine, jama'a, ba kowane magani ne ba za ka je kemis a ɓantara ma ka haɗiya ba. Tsarin ma ba haka yake ba. Ko ciwon kai kake ji, kuskure ne ka je kemis kai bayani kai na yana ciwo. Shi mai kemis kawai ɓantaro ma zai yi a kanta ya baka ka tafi. A ƙa'idar kuma sai an ma tambaya, shin ka ci abinci? In ka ce baka ci ba, ciwon kanka ba magani yake buƙata ba. Kawai a haɗa ma plate. Yawwa. Shi ne maganin ciwon kanka. An tambaye ka, ka samu bacci? Ya ce wallahi jiya ai kwana muka yi a hanya muna tafiya. Ka ga wannan stress ne, bacci ne yake damunsa. Sai a ce je ka ka ci abinci ka kwanta. In ya tashi zai ji shi fresh. Da haka tambayar da likita zai yi a nan zai gane me damuwar da ya sa laruri kaza ya samu mutum. Shi kansa maganin planning a dokarsa ba za a baiwa mace ba sai ta je gun likita ya auna jininta, sai ya duba meye abin da ya dace da ita sai ya bata. Amma kun ga ha kawai daga wance ta haɗiya, an je gidan biki ana hira, dama ana ta tsorata su, musamman auren zamani. Akwai shekarar da na taho daga Kano, kujera ta biyun ƙarshe a mota, mata ne a bayan, ana hira. Kun san zaurawa ma haɗiyan sari, ba chapter da ba za ka ji ba tun a dama, balle a yanzu. Wallahi shekarun lokacin da Boko Haram aka yi bajin nan a gabar, aka rasa mutane, aka rasa mutum yana raye ko ya mutu. Sai ana zance, a ashe wance ta yi aure, wallahi ta yi aure, ai Allah ya rufa mata asiri.
Sai ta tambaya kamar yaya shi, ai ana auren ba a jima ba mijin yi gaba, har yau ba labarinsa. Yanzu a wani hali ake ciki? Aka ce dama da kwayarta a jakarta, ita ma abu na murce. Wai ashe in an aure ka ma za a je da ƙwaya ana hambuɗa, sai an ga kai ɗin normal ne, za ka bi tsarin, sai a fara aihuwa da kai. Mazan munafukai, matan ma munafukai, illa man rahima rabbuka. To almuhim dai ba za a sha magani ba sai da izinin likita. Ita kuma muna fatan rabuwarsu Allah ya sa shi ya fi alheri, Allah ya bata wanda ya fi shi alheri.
Sai mai tambaya ta gaba ta ce, malam, na zo na samu ana 20, na same su a tsaye, to kuma ban san raka'a nawa suka yi ba. To ni dai na samu ne raka'a biyu. To zan iya cika, zan iya dole.